Sako Seaman Abbas kuma sun kore shi daga aikin.
Masha Allah, kamar yadda kuka ji a wannan faifan bidiyon, an sako Seaman Abbas a jiya. Wato sojojin Najeriya sun sake Seaman Abbas dangane da riƙe san da suka yi har na tsawon shekara 6. Sai dai kuma a wata majiyar sun kore sa daga aiki. Amma kuma a maganganun mutane da dama sun ce to me aikin sojan, tunda ko da sun bar shi a ciki ma za su ci gaba da zaluntar da shi ne. To ku zauna mu saka muku wannan cikakken faifan bidiyon, amma kafin mu saka muku wannan faifan bidiyon, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Amma dai zan ɗan kama nan, in kamo nan, in kamo can, daidai in tabbatar da saƙon ya isa inda saƙon ya kamata ya isa. Akwai abin da ya same mu, inda kun tuna Seaman Abbas, wannan ɗan uwan namu wanda matar shi ta kawo kuka ta ce shekara 6, shekaru ɗaya ɗaya guda 6 yana duwaɗe kuma bai da lafiya. Sai da ta koka, ta koka, ta koka, ta shiga nan ta fita can, duk ana ta mata wulakanci. Sannan wani lokaci can aka yi da aka kai shi asibiti, aka kai shi nan asibitin sojoji da ke Kaduna wanda ake kira Portofo. A nan ya yi wata 3 da kwana da watanni 3 da kwanaki 10, kuma cikin rufin asirin Allah ya samu sauƙi ya dawo komai lafiya. A labarin da ya zo gare mu, kasancewan an lura ya wahala, kuma yawanci sun san abin nan da ake zargin shi ba gaskiya ba ne, kawai tsana ce a yadda muka samu labari. Kuma shi wannan babban hafsan sojan, wannan babban, an ce da wuya in ka samu sojoji guda 100, ƙananan sojoji waɗanda suka yi aiki da shi, da wuya ka samu guda uku da za su faɗi alkhairi a kan shi. Eh, ai abokan aikin shi Abbas yawancinsu sun zo, kuma waɗanda dai aiki ya haɗa su da wannan bawan Allah sun ce kai, sai dai Allah ya gyara. To, wayewan garin yau, tun jiya na samu labarin cewan an saki Abbas, Seaman Abbas, amma kuma wai an kore shi daga aikin soja, aikin Navy da yake. Jama'a, da mutum ya kasance shekara da shekaru yana kulle bai da isasshen lafiya, yana daɗe bai san abin da zai biyo baya ba, da a ce yau saboda matar shi ta koka duniya ta ji, kowa ya sa baki, da musulmi da kirista da Ibo da har mutanen Kamaru, Ghana, America da wane ne, kowa ya nuna rashin jin daɗin abin da aka yi. Mu ba mun goyi bayan abin da aka ce yayi ba ne, kaddara ma a ce yayi. Menene hukunci? Ya ce in kore shi za ku yi, ku kora. Amma a kama mutum a daɗe shekara 6, duk da yake a cikin shekaru 6 nan akwai sanna aka tausaya mishi, aka fara sa shi a duty yana aiki a yayin da muka samu labari. Rana guda ya daɗe ma yana aiki, posting wajen uku aka yi mishi, gurare uku aka kai shi yana aiki daban-daban. Aka ce cikin yaran shi wannan, kuma wannan bawan Allah wanda aka sa hoton shi aka ce Brigadier General MS Adamu, ba shi ba ne. Don Allah kada ku ɗauki alhakin bawan Allah nan. Shi wannan an ce mutumin kirki ne, a sojan ma daban yake, yana da tausayi, yana da sanin ya kamata da sauransu. Shi kuma wancan kun ji abubuwan da aka faɗi a kan shi. Don Allah in ma mu ba mu da hotunansu, muna dai gani ne a yanan gizo. Idan za ku yi magana sai ku nemi wancan, amma shi wannan bawan Allah in ma kun san kun zalunce shi, kun zage shi, to ku nemi gafara gun shi, domin shi bai yi komai ba, bai san abin da ya faru ba ma, shi ɓangaren aikin shi daban. To a taƙaice dai an ce an Sako Seaman Abbas kuma sun kore shi daga aiki. Amma ba su riga sun sanar da mu a hukumance ba. Hukumar 'yan sanda bata, sojoji koko Navy da Defense ba su faɗa mana haka ba. Jiya na so in ji bayani wajen Brigadier General Gusau. To dai yau da safen nan zan buga mishi waya mu ji ta bakin shi. Menene bayanin da ya biyo baya? To ko ƙaddara ma a ce an kore shi. Domin ko da na kira wani babban soja jiya ina mishi bayani, wasunsu sun riga sun tsane mu akan wannan case ɗin da muke yi, domin wasunsu ma suna ganin menene dalilin da matar shi za ta kawo ƙara. Duk wanda ya goyi bayan haka, Allah ka haɗa shi da abin da ya fi abin da aka yi ma Abbas. Duk wanda ya so ya yi amfani da wannan abin, wannan bala'in, ibtila'in da ya samu Abbas da iyalinsa, yake so ya yi amfani da wannan damar ya nemi kuɗi ko ya nemi wani abu wanda ba tsakanin shi da Allah ba ne, Allah ka san su, Allah kai maganin su. A nan, a zancen nan da muke, Seaman Abbas yana tare da mu a cikin studio. Da shi da 'yar matarsa Husaina. The thing wey I talk for English, for broken English, na I translate for Hausa. Forget the long, na I translate. And
Gaskiya ne.
Allah ya bar shaiɗan yayi abin da zai yi, in ya je gobe kiyama zai hukunta shi. To haka wayannan mutane suke. Sai dai mu yi faɗa da su, muna ce Allah, muna faɗa, muna tashiwa, muna faɗa da su gaba da gaba.
Wannan mutanen ba Allah a ransu.
Kafin a samu sauƙin nan.
Wallahi mutanen ba Allah a ransu ba ko kaɗan. Kuma wannan shugabancin da suke, wallahi ba suna yi don mu ne ba, suna yi kawai don biyan bukatan kansu ne. Wallahi mutanen
Sai ma ka, wallahi ba sai ka faɗa a hankali ba.
Wallahi tallahi ba da mu suke yi ba. Dan ni mutanen na riga na dawo daga kansu.
Idan ma
To Malam Sa'idu, me ya kamata mu matasa mu Malam Sa'idu, Sa'idu Sha'aibu, me ya kamata matasa su yi akan wannan?
Ai barista, wannan aiki ne, babban aiki ne a gaban mu. Babban aiki ne a gaban mu, sai mun miƙe mun cire son zuciya da kwaɗayi da yake gaban mu. Kin gani yanzu a shagon mu, kusa da shagon mu akwai wani ofis na wani ɗan siyasa a nan garin Keffi, jihar Nasarawa. Muna zazzaune kusa ga shagon shiga namu inda ya buɗe party office na shi. So mun zo mun shago kusa da shi. Muna zazzaune, muna harkan riɗi ne da shinkafa da kashu muke siye. So muna zazzaune sai ya zo, sai jama'a suka mimmiƙe. Ko ni ko kallon shi ban yi ba. Wallahi ko ɗan kai in kalle shi ban kalle shi ba. Ya zo ba sallama ba komi. Muna nebo naka dan ka ɗan majalisa na jiha. Ai ko sallama ka mana. To ba sallama komai, kawai sai na ga mutane sun wani mimmiƙe. Wallahi ko in kalle shi, sai ke tambaya waye wancan, sai aka ce ai maƙocin shi ne. Sai wani yaro da yake dan zama a wurin party office nasu ya dan masu gadi, wai ga oga zo, ce oga zo, to ni ogana ne? Ai ba ogana ne ba ni. Na ce me ya koya ma? Ai ba wani abu ya koya min ba, ba abin da ya koya min, ina zaman kaina ne. Ko kallon shi ban yi ba. Shi ne ke zuwa ke yawo su ai ni ban da kunya ba. To dan Allah yanzu barista, me abu rashin kunya wannan?
Malam Sha'ibu, idan siyasa ya zo, next siyasa me